Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Amma gaskiya fa kin burge ni da kika ɗauki sana'a ki da muhimmanci.
Wace sana'a kenan?
Karuwanci mana.
Karuwanci ai ba sana'a ba ce, kuma ni ba karuwa ba ce, ya kamata ka san wannan.
To amma kuma macen da take zaman kanta take bin maza, ya sunanta?
Ka faɗi sunan mai zaman kanta, kuma ka ce ‘yar bariki. Kaga kaman ka ai ba za a ce ma karuwi ba, sai dai a ce maka ɗan bariki.
Kuma haka.
Zaman bariki kuma ba laifi ba ne, da sojoji da 'yan sanda duka suna zaune a barikinsu. Haka mu ma muna zaune a barikin tamu.
Da alama yau ina da na ɗauki karuwa. Au, yi haƙuri. Ina ‘yar bariki.
Irin wannan ƙananun kurakuran abin yafewa ne. Da sannu za ka fahimci Talatu in har muna tare.
Halo, Omar. Bismillah.
A cikin dokokin Talatu, idan mutum ya kawo ni wuri, shi zai fara shiga, kamun nan sai na biyo sa a baya.
Good. Dokokin Talatu sun yi, amma ki sani wannan ba shi ne zai hana ƙaddarar da ta same ki ba.
Ƙaddara ai kala biyu ce, duk wani abu da zai same ka sunansa ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Hatta wannan haɗuwar da muka yi da kai sunansa ƙaddara.
Ƙwarai da gaske ƙaddara ce. Za ki iya shiga.
Ba zan iya ƙirga ɗakunan da na shiga ba. Sai na ji wannan ya kwanta min a rai.
Ni kuma kin ga ke ce mace ta farko da na taɓa kawowa wannan ɗakin a harkar bariki.
Da za ka karɓi shawarata, da ta zame maka na ƙarshe. Saboda bariki ba abar so ba ce.
Ke me isa ke yin ta?
Idan mutum ya faɗi a cikin ruwa ya mutu, aka fidda gawansa, za ka ce sai ka shiga ka ga abin da ya kashe shi?
A'a, ai ba zai yiwu ba. Za ki iya kwanciya.
Kawai harka ce ta kawo mu kuma a yi ta. Kowa ya kama gaban shi.
Kin yi fa? Na ce ji mana.
Shedani ta kusa barin daɗo ta kusa gama. Ga su. Tattare tattare ki haɗa. Haɗa? Haɗa ki wanke sauran gaba su fita ba, digan da zai da ke a gidan nan. Me kike wani karkarwa kamar kaza guja guje?
Sanyi nake ji wallahi.
Sanyi. Ai, daidai ke. Ba ki da magani sai sanyi. Haɗa kaya ki cuɗe ki wanke min su. Sauran gaba su fita ba. Daga inda zan yi da ke a gidan nan. Ko ba ki ji ni ba?
Haji.
Shi ke da ki shiga bargon kwanta ga gaushin can. Wai ke wannan yarinya, ban ci ina cin abinci ki daina zuba min ido ba, da ido kamar koyin zabuwa. Wai ke wannan ya wace irin maiya ce? Wannan da ban san asalin ki ba, sai ce kurwa ki tafke. Ko da yake ba sa ɗaya ɓangaren ba, kila an haɗa da na wulwule.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka mu. Wallahi tun safe ke ma kin san cewa ban ci abinci ba.
Taimaka miki, tun safe ki ci abinci ba. Buke yan gargadiya da ke, za ki zauna ka baki abinci kamar yar bebin roba? Ke bebi ce? Baki.
Ki ji yunwan ba, in kin je wani fita wallahi ki je ki nemo, ki zo ki ci. Kyaɗe. To bari ki ji. Ko kukan jini za ki yi, ba damuwa ta bace. Damuwar ki ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ka dawo.
Ai na gaji. Wai me yake faruwa da na ga wannan takura nan gefe ɗaya?
So nake mai gida ta ce maka nana ta abinci. Ko ba kake so ki faɗa ba? Munafuka.
To Hansatu, me yake faruwa haka bai tai?
Mai gida na haɗa wanki. Na loda na ajiye a nan. Na kaɗa na raya. Wannan ya ta mun wanki. Ta ƙin wankin nan. Sai da na tafi layi dandali. Na je na nemo ɗa. Na biya shi ya mun wanki. Ga su nan a shanye ka gansu.
Tana gidan?
Tana nan taki na ta yi taki.
Kina gidan? Dan gidan ku? Kina gidan? Wani irin bauta ne ban ma miki ba? Wanka ne kawai ban mai ba. Dan gidan ku za a ce ki wanki kiki?
Wallahi, wallahi tallahi ni ne wankin nan. Wallahi ban isa ta sani abin ki mata a gidan nan ba, duk abin da zan mata ina mata, wallahi tallahi ni ne wankin nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kina nufin ni na miki sharri? Me gida?
Na'am.
Wannan kai ta raina. Tana so ta tabbatar maka ka aure makaryaciya.
To za ki ci gidanku. Jikin ku zai gaya miki yau ɗin nan dai abin da ban taɓa miki ba shi zan.
Wannan gida. Ta yi daidai ta ga kana ƙyale ta.
Za a sa ki aiki kiki a gidan dan gidan ba za ki aiki a gidan. Wai saki. Saki. Ki ci gidan. Wai ko ne wani ne ba.
Asabe. Asabe.
A'a. Yaushe kika zo nan gurin?
Me ya faru kika zo nan kika tsaya kina ta tunani har na iso na tarar ruwa ya cika na kashe famfa?
Kwata kenan. Ya zama min dole in yi tunani. Irin abubuwan da nake fuskanta ya fi ƙarfin sani na. Kinga, na yi shara, na yi wanki, na gyara gida. Amma buɗan bakin matan nan, ce min ta sai dai in yi wanke-wanke a daren nan. Kuma abin baƙin cikin ma, babu ruwa a gidan, sai na fita waje na je na ɗeba a daren nan. Ina tunanin wani abu ko ba zai iya samu na wata ran da dare ina fita ba. Sannan wani abin baƙin cikin, in har kawuna ya dawo gida, ce masa take yi ba na aikin komai a cikin gidan nan. Ba irin abubuwan da baya min.
Wanke-wanke? Wanke-wanke ba kika ce? To ai ni rabban da in sa hannuna a cikin ruwa da niyyar wanke-wanke. Wallahi har na manta.
Ƙawata kenan. Kar ki manta, ke babbar yarinya ce. Babu wanda zai gani ya kalle ki ya ce muna nan daidai.
Ke ma dai ke kika so. Yanzu dan Allah Asabe ki dube ki. Daga fuskar ki har kafar ki babu abin da za a gani na kushewa. Na tabbatar da cewa idan har kika fito babu namijin da zai ganki bai ji yana son ki ba. Me zai hana ki fito? Ki yi irin abin da muke yi domin ki sami 'yancin kanki.
A'a Hadiza. A'a Hadiza. Kar ki manta wata rana sai labari. Wallahi ba zan iya aikata abin da kike aikatawa ba. Saboda akwai tsoron Allah a cikin zuciyata. Kar ki manta ni marainiya ce. Bani da uwa, bani da uba.
Idan kika biya ta wayannan maganganun babu abin da zaki tsinana wa kanki.
Ko?
Dan Allah ki duba budurwa kamar ki tana zuwa ɗiban ruwa kuma da daddare. Ki dai yi tunani. Wallahi Asabe, idan har da kin bi shawarata da yanzu wanke wanke sai dai a yi. Nan ba gurin da ya kamata ki tunani ba ne. Ki bari idan kika koma gida sai ki tunanin abin da zaki yanke. Idan kika koma duk abin da kika yanke ki sanar da ni. Sai da safe.
Zan iya zama kan wannan kujerar?
Ai ba ni na kawo kujerun ba, ni ma a nan na zo na same su, kaga kuwa ban da daman cewa a zauna ko kar a zauna.
Ashe dama ina da ƴancin da zan iya zama akan wannan kujerar. Shi hakan yana nufin ina da ƴancin da zan iya zama a gurin kenan ko?
Tunda sun kawo ai suna nufin a zauna kenan.
Tun ɗazu ina lura da ki, ina kuma kula da ki. Duk wani motsi naki sai na ga ya dace da ra'ayi.
Ai ni komai nawa abin burgewa ne. Amma ba za ka ganni a wuri ba sai inda zaki komai ku.
Gaskiya.
Ni kuma da za ki bani haɗin kai, za ki samu dukkanin abubuwan nan da ke buƙata.
Komai fa ka ce?
Ko ma menene? Kallon wata can.
Mhm. Na ganta.
To da daidai kawai nake buƙata a gurinki. Wannan motar ta zama mallakin ki.
Da gaske?
Da gaske nake mana. Muna isa otel zan danƙa miki wannan mukullin motar. Amma ƙare abin da za mu yi.
Ai ni bana wasa da harkar arziki, mu je kawai.
Shi ke ma dama kamar ni ke ko?
Ai ba a wasa da
Mai sauƙi. Kuma duk yarinyar da ta ci karo tare da ni, kakarta ya yanke saƙa. Kuma ke ma yanda kika ci karo da ni, kakarki ta yanke saƙa.
Na ga alama duk da ban tabbatar ba zan so dai na tabbatar.
Ba ga kullum motar ki ba?
Ai bai zo hannu ba ko?
Za ta zo hannun naki mana.
Zan zo haka.
Bismillah shiga mu je. Amma zan tambaye ki, ke ba 'yar garin nan bace ba ko?
Ai ba 'yar garin nan bace, ni 'yar Adamawa ce.
To me ke a garin nan?
Bariki mana.
Amma kin burge ni.
Me yasa nake burge ka?
Saboda ina son irin masu faɗan gaskiya.
Sai dai ka yi rashin sa'a a bariki ba kowane mutum ne zai gaya maka gaskiyar abin da yake cikinsa ba gaskiya. Zai yi wuya.
Shi yasa idan aka sami irinki take zama gagar ba ɗau. Amma ki sa abin da nake so da ke? Ga wani lemo mai sanyi ki sha.
Ina son mutane masu kyauta amma ba irin kyautar mu ta bariki ba. Amma na gode.
Na tabbatar da yarinyar nan ta san me zai faru bayan ta sha wannan lemon. To na tabbatar da ba za ta sha ba. Bata san da wani irin mutum ta haɗu ba. Lallai yau yarinya kin shigo hannun mugu. Wannan mugun amfani yake da mata wajen cimma wata manufarsa ta asiri ko ta tsafi. Duka ba mu sani ba. Amma sai mun kalli wannan shiri tare da ku za mu gane cewa me wannan mutumi yake so ya cimma a cikin wannan
Rashin wayanki ya ja miki. A halin yanzu kin shiga tarkon Yusuf. Sai mun haɗu da ke a lahira.
Wannan shiri sunan shi Sayyara. Shiri ne da yake da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. A cikin wannan shiri za ku ga cewa wannan jarumi yana ɗaukan mata ne a bakin titi da sunan karuwanci ya kai su hotel domin yin lalata da su. Amma a ƙarshe akwai wata mummunar manufa a zuciyarsa wanda yake amfani da matan nan wajen yin abin da ya shafi harka ta asiri. A cikin wannan shiri za mu ƙaru da cewa a matsayinki na mace bai kamata ki ɗauki wannan hanyar ta neman kuɗi da jikinki domin cimma wata ribar rayuwa ba. Ya kamata a ce ba za ki bi mijin da baki san shi ba, balantana har ku je ɗakin hotel tare da shi ku kulle. Wannan shiri yana ilmantar da mu, yana kuma nishaɗantar da mu. Akwai manyan darussa a cikin wannan shiri. Ku dai kawai ku biyo mu, mu ci gaba da kallon wannan fim tare da ku domin samun ilimin da yake cikin wannan shiri.
Kin faɗo hannun Yusuf. Mangariyoshin antar doshin agai doshin har hasda ƙashin kashak mashlamak mashlamonin ardagonin samar shonin ku zo za ku sha jinin. يا صرصار يا هذا الدار، طلبتك بالبغل وعفير الهبار، وحياة أبوك إبليس اللئيم على غيار، إلا ما كنت تاج الحجرات وتقضي حاجاتي، إلا تعرق في نار ولا تشرب مع أبرار في جنة الرضوان.
Samu canji na ba, balle in zauna. Ce zan huta, balle in zauna. Wai har in ce zan huta. Ɗan samu in tsarara, a'a wani shata, ka riƙa dai. Allah ya yadda. A, ai dole ba zuciya. Dole ki riƙa bin kwanukoki kina tsince tsincen loma kina ci. Ga kawanki can a layi A walwala a sake suna kulla abin arziki. Kin kama kashe kin ƙunshi a tsakar gida kaman kunshin wanki. Ai dole ki zauna kina tsintan loma a bola kina ci. Mara zuciya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Namijin duniya. Namijin duniya. Yaushe a gari?
Gari kawai. A ai bana gari, wallahi ina Lagos. Tun shekaran jiya na da na ce bari in zo in gaida antina.
A ka kyauta shi kai daidai, ka san gaskiya. Ka san gaskiya.
Anti, waccan kuma baƙuwa kuka yi ne?
Wannan yar wan mai gidan nan ce, wanda uban suka yi hatsari. Duk suka mutu, shi ne aka ɗauko ta. Ita ya riƙe.
Ha. Allah sarki.
Ah, he kuma abin wani Allah sarki tausayinta kake ji? To wannan ya da kake gani, shedaniya kenan. Wannan yan ka ji tausayinta, buhun kaikai ce ta maka illa. Tsohuwar makira kenan.
Anti, idan ba a ji tausayinta ba ai ke ma kin san ba dan amfana da ita.
Amfana da eh to. Shege jibbu da wannan kuma fa dan wannan. Da wannan dan wannan.
Na ji daɗin abin. To kin ga tunda ban kawo miki tsaraba ba daga Lagos, to bari in baki wannan. Bari in dire miki waɗannan in ga kya ɗan wani amfani da su. Ni zan koma.
Ji banban da abinka mai daka man daga Lagos ba ta kwata ba. Shi na maga mazauna can suke sa wanda su da gida.
Ki sani ba.
Sai ka faɗa.
Zan dawo anjima. Muna da muhimmanciyar magana.
To shi kenan. Kar ka samu damuwa. Komi zai daidai. Ka gai min da su hajiya. Kallo nan ina ƙirga kuɗi idan ke nan mara zuciya da baki san warware jiki ki fita kuɗin da ake kike kunshe jiki a gida kamar kunshin wanki. To, banda abin kan Jibbo. Jibbo, faɗa min wace magana kake so ka faɗa min, ka faɗa mana Jibbo.
Gaskiya ba zan ɓoye abin da yake. Na ga yarinyar nan ina son ta.
Wace yarinya? Asabe kenan ba?
Yarinyar da take wanke wanken nan in dai ita ce. To Asaban kenan.
Ita ce, Asabe ce. Yanzu kai Jibbo, duk matan Lagos. Ka gama galmashuranka a Lagos Jibbo. Duk matan Lagos ba su maka ba, sai ka hayo nan Kufayi. Ka zo ko da yake so kaman jini.
Gaskiya ni ina son ta kuma ina so ki tsaya mu.
To a tun da ka ji ka gani shikenan, tana nan.
To dai kwata-kwata ni fa ban ji motsin ta ba, tana ina?
A'a, da aike ta can gidan Hajiya Barira za ta karɓi min kuɗin dashi. Amma nan ba da jimawa ba. Dab tana dab ma dawowa.
Eh, kuma ina so in faɗuwar yanzu, to ya za a yi kenan?
Ai, kar ka samu matsala. Damuwa. Ko yanzu dai abin da nake so, tun da ka min bayani kuma na gamsu. Ka je ka dawo, an jima za ta dawo tun da kana son ta ba damuwa. Allah ba komai.
Yanzu kina ga za ta amince?
Wannan fa ko wata nace ta afka.
Allah.
Shiga za ta yi.
Allahu akbar Allah.
Ka ji komai. Ai kawai da baka furta ba ne dai, amma tun da ka furta ba damu.
Kai, bari in ba ci gaba ɗaya ba ji to.
Jibo.
Sai na dawo.
Jibo.
Sai na siyo kawai.
Fararen Legas. Duk inda na juya annuri ne da ita, ko zan yi maganinta. Za ta ga dariyar darara, ko na dariyar mai rafta.
Ah, na san dai baki san ni ba ko? Kuma wannan shine zuwa na na farko jiya ko yau.
Haka ne.
Ina fata dai Hajiya ta miki bayani ko?
Hajiya bata min bayanin komai ba. Kawai dai cewa ta yanzu fito in zo in same ka a nan.
To shine ni na ganki na ji ina son ki kuma na san ni da ke za mu daidaita.
A halin yanzu Ina cikin matsaloli masu yawa. Da za ka rabu da ni, hakan yana nufin sun fara rabuwa.
Ban gane ba.
Abin da nake so ka gane shine cewa kai kana daga cikin ɗaya daga cikin matsaloli.
Irin wannan tarbar kowane saurayi yake fuskanta idan ya fara zuwa gurin yarinya. Na san ni da ke za mu daidaita.
Ni kuma ina so in gaya maka cewa ba na son ka. Ba na son ka.
Na gaya miki wata rana za mu daidaita.
Wannan ba wata matsala ba ce asali. Kawai ki kwantar da hankali.
Na fa gaya miki fa, ba mutumin kirki ba ne. Daga Lagos yake cewa fa ayi ma da bakinsa wai a gindin gada ya taso.
To ke a zamanin yanzu wane ne kika sani mutumin kirki? Kin ga kawai ki kwantar da hankalinki ki ci kuɗinsa.
Ni kuma makomata kuma fa.
A'a, to makomarki ita ce kuɗi. Saboda idan kina da su kin fi ƙarfin duk wani wulaƙanci.
Kin ga Hadiza, ni fa da zaki taimaka ki bani jari, sai na fi kowa jin daɗi saboda wallahi tallahi ke ce kawai ƙawata ta arziki wanda zan tambaya.
To ko me zaki ce ba zan sake ɗaukar kuɗi na in baki domin ki jari ba. So nawa ina baki wannan tsinanniyar matar baban naki tana ƙwarfi kuɗin.
To ni dai na gaya miki wannan mutumin dai bana son shi kuma na faɗa masa bana son sa.
Kin ga Asabe, a kaddara kin yi kuskure a haɗuwar ku ta farko da shi. Amma a yanzu yana dawowa kawai ki ba da kai bori ya hau. Saboda kin san duk wayannan kuɗin da nake takama da su, ni ma ta haka nake samu.
Haka kika ce? Shikenan, zan jarraba.
Ko ke fa? Kin ga ni yanzu tashi kira ka ne in zo in tafi. Oi oi Allah na.
Daga zuwa kawai sai tafiya?
Eh to ai kin san ina da abubuwan yi masu yawa. In ce ko da kin ci abinci.
Ai kin san bata nan. Na ci abinci na ƙoshi a yanzu haka da ke gani shi sa ma zai ban dama raka ki ƙofar gida.
Wallahi wani lokacin tausayi kike ban so ku ji.
Za ki ce zan baki tausayi da mun mana. Da damar da kika samu ai ba.
Okay. Wato shi yasa yanzu kika samu baki da ta dinga min wayannan maganganun saboda kin san tabbas kike a cikin.
Abin ma su ba tsokana ne. Ba matsala rayuwa ce.
Yusuf, ya magana kuɗin da za a tura Faisal ne na ji kai shi.
Ka bari komai sai a hankali. Idan muka tura mar da wannan kuɗin sai ya kawo mana ragowar kayan mu sannan sai ka cika ma wannan ragowar kuɗin. Ka gane ko?
To. Kira. A kai gemu na kake kona ba ina hankalin ka yake ne?
Sorry, sorry.
Haba.
Kai. Sorry, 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 sorry.
Ina ba magana ya zancen dai business din to.
Yanzu bar na je na dawo.
Eh, Ina?
Bar na je na dawo sai mu zo mu ci gaba da magana.
Ma sai ya bada na ga kukan sai a bashi.
Na zuwa.
Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Zan iya zama?
Ga guri ne me zai hana?
Thank you. Me ke buƙata a kamki?
Daga haduwar mu?
Shi aikin alheri baya ɗaukan wani dogon lokaci. Idan kika bani dama zan baki mamaki.
Wannan shine haduwata ta farko da kai. Kuma na ga kana ƙoƙarin yi min ɗawainiya.
Ki ji wata waƙa tana cewa komai na mata ne.
Hello? Gaskiya yanzu dai bana kusa. To ya kake so a yi? Okay. To yanzu nan zan zo ba da daɗewa ba. Kai rashin sa'a. Ana buƙata ta a wani guri mai muhimmanci.
Ba idan ba za ki damu ba, na zan iya dropping ɗinki.
A'a, kar ka damu. Ni kaɗai ake buƙata a wurin.
Kin san yadda za a yi? Ingo bayan ɗinki.
Okay.
Special boy. Then I catch you one day.
A kin san an ce mai nema baya zuciya ko?
Haka ne, amma ni kuma ni ma ina miƙa ka yi haƙuri don Allah da duk abin da na maka.
To me kika mun? Ni baki mun komai ba. Eh?
Na maka mana, tunda na ce ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma na san cewa hakan ba daidai ba ne.
Ai baki sani ba, soyayya a tarihinta idan kika duba wasu ma da mari suka fara. Eh?
Haka ne.
Daman na faɗa miki za mu daidaita. Eh?
Gaskiya.
To yanzu ya za a yi?
Maryam fa?
Zan so a ce ki zo ki same ni a shagona sai in siya miki kaza kafin ki zo.
Ban gane me kake nufi ba.
A zan so a ce ko ki dan bani wani dan dama dan gwada miki wata ƴar soyayya ta, kina ji? Kin ga nan gurin akwai ƴan sa ido. Ko baki gane abin da nake nufi ba? Daga na kawo hannu.
An gaya maka irin matan nan 'yan iska ne wanda kuke samun tsara ha? Wallahi na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin saninka.
Wato ke Asabe, ke ƴar matsiyaciya ce, ba ƴar gidan arziki ba, kika sa hannu, kika tsinka ma ɗan uwana Jiba mari ko?
Ki ji baba. Wallahi, wallahi maganar banza ya mun.
Maganar banza me? Ka duba ka gani mai gida, wai dan Jiba ɗan uwana tana son wannan yarinya? Har ta ɗaga hannu ta mare shi. Ita shafaffiya da mai.
Mari, mari kuma.
Wallahi kawo maganar banza ya mun. Ce min yayi wai in zo in same shi a ɗaki.
Magana baki, munafukar banza, munafukar wofi. Ta ce fa ta mishi maganar iskancin da ta ga yaƙi, ta tsinke mishi, ta tsinka shi da mari.
Ke yanzu abin da ke so ki zama kenan a zube, abin da mama kika zama kenan. A garin nan yanzu abin da kika zama kenan. Ke dai baki da mutunci wannan yarinyar. Duk tausayin da nake ji miki ba ke tausayin kanki. Eh? Ba ke tausayin kanki. Ke baki da kirki yarinyar nan. Ai ko wannan abin da kika ɗauka, ba za ki taɓa ganin da kyau ba. Ina duk ta jawo ta ma da yake zama ja'ira. Ba ma abin tausayi bace wallahi.
Ai mai gida dama nan ba a bar tausayi bace, tunda ita har yanzu bata san annabi ya faku ba, bata san da karan ƙwarai ake tseko ba. Munafuka ce.
Rabu da ita. Ki gani a ƙwarya shanki. Matsiyaciya, ke yanzu kin zama ka. Mu rabu da ita lala, mu je nuna miki abin da na so miki. Ta wannan.
Mai gida har na jira na sauka. Ya dawo ya.
To za ki daka ta wannan ja'iran. Mu je.
Ba ki gama ganin kuka ba. Dan jiya. Ki kama wata leda kake.
Tun ranar da muka haɗu da ki, zuciyata bata bar tunaninki ba.
Haka Hadiza take da farin jini kamar kuɗi.
Fiye da haka ma zai iya kasancewa tun da ni ne shaida.
To, da wacce ka zo?
Ta yin saurayi da budurwa ba zai wuce ƙauna ba. Saboda haka idan kika bani ƙauna, zan riƙe ta.
Ƙauna kala-kala ce. Ban gane wadda kake nufi ba daga ciki.
Idan za ki bani dama, zan baki duk wani abu da kike buƙata, duk dare.
Na dare ɗaya kawai kake buƙata ta?
Dare ɗaya kawai ya ishe ni dan na bayyana miki da soyayyata.
Za ka iya bani duk abin da nake buƙata?
Matukar kuɗi shine bayaninki. Zan iya baki ko nawa ne.
Shikenan. Ka shirya.
A shirye nake.
Well, miliyan 1 nake buƙata.
Miliyan 1 kawai?
Miliyan 1 kawai ta ishe ni.
To zan baki miliyan 2 duk dare.
Za mu haɗu a wani karon nan gaba.
Bai zai hana yanzu?
Saboda bana cikin yanayin da zan iya baka.
Sai yaushe to?
Sai nan gaba kaɗan zan sanar da kai idan na shirya.
Ah, wannan kin yi min daidai. Irin ki kuma nake buƙata. Za mu haɗu ne.
Ya dai?
Na gani na kyasa fa.
Nawa za ka biya?
Nawa ke biyan ki? Ki faɗi da abin da ke so za a biya.
10,000 duk kwana ɗaya.
To ni zan baki ₦50,000.
Cash nake harka. Ba je ka dawo.
Fara riƙe wannan deposit kafin mu ƙarasa. Masha Allah. Har na fito daga cikin banɗakin.
Ok, bari in shiga.
Ke ma za ki shiga kenan ko?
Kwarai kuwa.
Au. Har kin fito daga cikin banɗakin?
Dama kana gan zan ɗau lokaci a cikin banɗakin ne?
Ci haka ba? Gani ne kawai kina da sauri.
Ko?
Sosai ma kuwa.
To shi kenan.
A wannan fiye ta yi. Ha. Yau na sami yadda da tafi da sauri.
Ka bani dariya.
Haka yake wannan. Ani matashin na gyara mishi da ba.
Matashi kuma?
A to.
Idan har ka tsaya ka kalli wannan bidiyo, ka saurari tattaunawa nan tasu, dole ka san akwai abin da ke faruwa. Kaga kamar yadda ya yi haka, ya kashe ta, ya cimma burinsa. Gashi bata samu kuɗi ba, bata samu abin da take nema ba, ya kashe ta kuma ya sha jininta. Wannan jarumi mai baƙar fuska da yake zaluntar mata, dole za mu so mu ga makomarshi a cikin wannan shiri. Ku ci gaba da biyo mu don mu ga me ribarsa na yin wannan al'amari.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya,
A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.